Amma annabi ya ce kai, amma wani zamani na zuwa ba abin da ya saura da musulunci sai sunansa, ba abin da zai saura ƙur'ani sai alamansa. Mafi sharrin wanda yake gini a wannan rana, mafi sharri a cikin mutane, malaman lokacin da makarantar lokacin. Malaman lokacin za su halaka da kwaɗayi, makarantar lokacin za su halaka da riya. Sai na ce masahabbai, antum fi zamanin qulubi amiratun. Ku wannan lokaci da kuke ciki zuciya ake gyarawa, ake ginawa. Zuciyar sahabbai imani, zuciyar muminai imani. Amma wasa yati zamanin, wani zamani zai zo, takunu alqulubu kharaban, zuciya rusasshe, wal masajidu amiratun, amma masallaci cike, masallaci a cike, amma zuciyan ba komi. A lokacin in ya zo, mala'iku, sarakuna girman kai, mawadata ruwa, malamai kwaɗayi, masu ibada riya, ‘yan kasuwa aikin riba. Yau kasuwanci in ba riba ba za ta yi ba, ba sai ka yi banki ba, kana taɓa banki ko riba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon wanda za a wa hisabi ranar kiyama mutum uku ne. Farko za a ɗauko wanda ya haddace Alƙur'ani, shi za a fara da shi. Ya aka yi da ka haddace Ƙur'anin, ka yi don Allah ne? A'a, na je musabaka. Na to me kai ka musabaka? Kai da kai don Allah. Za a kira mai ciyarwa da mujahidi fi sabilillah da wanda ya shahada. Sai Allah ya ce ma kai makaranci, da kai za a fara, don amana ne na baka, na ɗora maka littafi na, me kai aikata? Ya ce ina karatu dare da rana. Suka yi ƙarya kake, baka nufe ni da wannan ba. Ka so a cewa ni makaranci ne kuma an faɗa, shi ne sakayyanka, baka da komi wurina, wuce wuta. Mawadaci, me ka aikata da arzikinka? Na baka kuɗi mai yawa. Ai na zamo ina ta bayarwa hagu da dama, ina sadaka domin kai. Allah ce la, baka nufe ni ba. Ka so a ce wani dai mai kyauta ne, an kuma faɗa, rabonka kenan. Ina wanda ya jihadi? Zo. In an zo da shi, me ka aikata? Ai na ɗauki takobi na, ban tsaya ba, in bugi hagu in bugi dama, hannun shahada. Allah ya ce ayya, ba ka yi nufin wani fuska na ba, ka nufi a ce dai an ce wani jarumi ne, shi kenan. To farkon wanda za a fara shigar da su wuta waɗannan kenan. To ma'ana dai babu makawa mutum ya yi ikhlasin aiki lillahi tabaraka wa ta'ala. Ba makawa kuma ka aboki mutanen kirki. Duk wanda ya aboki mutanen kirki zai zama mutumin kirki. Shi yasa suke ce akhlis min amalika yakfika qaliluhu. Kai ikhlasin aikin ka kankani zai wadace ka. Ikhlasi shine gaskiyar magana. In kai abu don Allah, sai ga Allah, wal amalu salihu yarfa'uhu. Allah zai ta daga shi, ya ta daga shi, ya ta daga shi. To zamanin kenan muke ciki. Kaga azumi ya zo, ga masu kuɗi a gari ba mai ba da kawai rowa rowa ko kowa yana ce shi ne a kira, shi ne Facebook, shi ne menene, wani ya iya karatu. To ai don Allah. Allah ce to wannan na ga.